Unshi'at min nuri Muhammad. Yace ai Adamu daga ƙasa ne ko? Inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, min hama'in masnun, baƙar ƙasa, baƙar ƙasa. Adamu daga ƙasa yake, Qur'ani ya tabbatar da wannan, daga ƙasa yake. Ko shi da haka ya faɗa ko khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Annabi Adamu asalinsa ƙasa ne. Sai ya ce Adamu daga ƙasa yake. Ƙasa asalin shi kumfan teku ne. Kumfan teku asalin shi daga juya wannan da teku ke yi, shi ne maujin bahar. Shi kuma maujin asalinsa kumfan shi kuma ya faru ne shi kuma daga ruwan teku. Shi kuma ruwan teku ya faru ne daga gwal, asalin ruwa daga gwal ne. Wannan gwal ɗin shi kuma daga wani tururi ne ana ce da shi dababa. Dababa asalinsa daga hasken Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga Adamu ya koma jikan Annabi Muhammadu na kusan huɗu. Shi yasa Shehu ya ce fa muddin bi muddin, kishiya da kishiya. Dole ka ce Annabi Adamu kafin Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole kuma ka ce Adamu jikan Annabi Muhammadu. Shi kaɗai ke da wannan zubar cikin halittar Allah, baba kuma ɗaɗa kuma baba. Kuma in ka faɗa kuma ka yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka koma Qur'ani sai ka rasa gane ya manzon Allah yake. Idan ka duba yadda Annabi Allah ke magana da shi, za ga ya sha bamban da yadda yake magana da sauran halittunsa. Za ga ya sha bamban. Shi kaɗai ne za ka ji Shehu Ibrahim yana masa kirari da yabo, yana cewa khalilayya murabbi ala hadratis sina uqaddiru banatil bu'atil mubassir. Shehu ya ce khalilayya, badaɗai na guda biyu, abokai na guda biyu, su ne kenan da ido da zuciya. Ido idan ya gani sai ɗauki hoton sai ya kai wa zuciya. To waɗannan badaɗan su ne suke jawo waige ko? Ido na waige, zuciya na waige. Sai ce to da idon da zuciyan ku ne abokai na guda biyu. Murra ku wuce bi da ni Ibrahim zuwa ina? Sai ce hadaratin sina, zuwa ga tagwayen hadara, shine hadarar lahutu da hahutu, hadaran Allah da hadaran Annabi Muhammad, hadaratul ilahiyya da hadaratul muhammadiyya ahmadiyya. Ku wuce da ni zuwa ga hadara, tagwayen hadara guda biyu, shine hadarar da ga suna cikin Alqur'ani, biyu ne amma kuma ɗaya ne. Haka Qur'anin ya sauka, kuma haka za a karanta, kuma haka za ka fassara dole. Sai kaga Allah ya ce wallahu wa rasuluhu, ka ji tagwayen guda biyu. Wallahu wa rasuluhu, sai ce a haƙu an yurduhu in kanu mu'minin. Allah da Annabi, ka ji biyu. Sai ce to kuma shi ya fi cancanta da ku yarda da shi in kun mu'mine ne. Ba za ka ce su ba, sai dai ka ce shi. Shi ya fi cancanta, shi ya fi cancanta da ka yarda da shi. Sai ka ya ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Ku imani da Allah da manzon Allah, ka ji biyu. Sai ce to ku riƙa girmama shi, ba ku riƙa girmama su ba, a'a, ku rinka girmama shi, ku rinka jin nauyin shi, ku rinka girmama shi, ku rinka jin nauyin shi. Hadratul salati. Sai ka ji ya ce wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadlihi, ba min fadlihi ba, min fadlihi. Allah da manzon Allah ya azurta su a cikin falalansa. Wannan ita ce hadratus sina. Zaka ji Qur'ani yana cewa ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli, sai ce iza da'akum, ba iza da'ayakum ba, iza da'akum lima yuhyikum. Ya ku wanda ku yi imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah ne kenan. Sai ce iza da'akum, idan ya kira ku, ba in sun kira ku. Sai ka ji Qur'ani ya ƙara ce maka iza du'u ila Allah wa rasulihi, sai ce liya hakuma, ba liya hakuma ba.
Hajarta sina ukattibu waratil fu'adil mumazzil. Sai ka ji manzon Allah ya faɗa cikin hadisi: inna Allah azza wa jalla wa rasulahu harrama bai al-khamr wal maytati wal khinzir wal asnam. Sai ka ji ya ce Allah ya buwa ya girma da manzansa. Sai ka ji harrama, ba harrama ba, harrama. Haka yazo a hadisin, harrama, ya haramta, ba sun haramta ba. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad ihtada. Mai huɗu ba sai ce wa man ya asibi ma, manzo Allah ya ce ijlis bi isal khatib wal qawmi anti tur maka. Mai huɗu ba kai ne mai huɗu ba. Ina ka taba jin an ce Allah, an ce manzon Allah, an ce su? Ka ce wa man ya asibi ma, sai ka ce wa man ya asibi, duk wanda ya saba mishi, ba wanda ya saba musu.